Ƙarar hare-haren muggan makamai kenan da Rasha ke ci gaba da ƙaddamarwa a cikin Ukraine. Rahotannin baya-bayan nan na cewa sojojin Rasha na gab da shiga cikin babban birnin Ukraine, wato Kiev, da ke zama fadar gwamnatin ƙasar, bayan sun yi raga-raga da wurare da dama a cikin ƙasar. Ukraine ta miƙa ƙoƙon bararta ga ƙasashen yammacin duniya da su gaggauta kawo mata ɗauki, inda a baya-bayan nan ƙasar Poland ta ce za ta ba da gudunmawar jiragen yaƙi ga Ukraine ɗin, amma ta hannun Amurka, abin da Amurka ta ƙi amincewa da shi. Kamar yadda kuke gani nan, wasu manyan gine-gine ne da suka share gargaza a hannun sojojin Rasha. Wannan tashin hankalin dai ya haddasa matsalar 'yan gudun hijira mafi muni da aka gani tun bayan yaƙin duniya na biyu, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan Ukraine miliyan 2.200 sun tsere daga ƙasar domin neman mafaka a wasu ƙasashe. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce sam ba zai ja da baya ba har sai ya cimma muradunsa a Ukraine, ko dai ta ƙarfin soja ko kuma ta sasanci.